الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan rana ta Asabar 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 9 ga watan April miladiya 2022. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wadda munasabarta wannan wata na Ramadana, shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran. A cikin irin wannan wata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan babban mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah. Muna cikin wannan sura mai suna Suratul Rahmani, wato Ar-Rahmani sunan Allah ne. Abinda wannan sura take koyarwa kullum, kamar yadda muke maimaitawa, cewa dan adam ya dinga tuna neman Ubangiji, kada wani kunci a rayuwa ko talauci ko wani rashin lafiya ko wasu matsaloli a rayuwa su sa ɗan adam ya manta da wasu tili daga cikin neman Allah da ya masa, kamar yadda yake faɗa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da kun kidaya neman Allah ko za ku dinga lissafa neman Allah, ba za ku iya kididdige su ba. Saboda haka kullum abin da ake kira ga musulmi, mumini, musini, ko iya musulmi din ko mumini iya matsayinsa ko musini, ya dinga hadarto ala ullahi, wato baya-bayan Allah. Shi yasa ita sura take ta maimaita wa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. To yanzu a irin waɗannan ni'imomi da ake lissafa muku, Allah ya yi muku komai, wani abu kuma za ku yi butulci? Tunda wannan yanzu idan musulmi ake gaya waɗannan ayoyin, ana masa nufin cewa yaya za ka yi wa Allah butulci kai ɗan adam? Ba fa kai kace a yi ka ba aka yi ka, kuma ba kai kace a yi ka mutum ba aka yi ka mutum, ba kai kace a baka musulunci ba aka baka musulunci, ba kai kace aje ka a cikin al'umman manzan Allah ba aka aje ka a cikin al'umman manzan Allah, ba kai kace a sama idanuwa biyu ba aka sama idanuwa biyu, aka sama hanci biyu, aka sama ƙofofin kunne guda biyu, aka sama baki, aka sama harshe, aka sama haƙora, aka sama, aka sama, aka sama. Ba za ka gane wannan ba sai lokacin da waɗannan abubuwa suka samu matsala, ka je gurin masu magani. Su kuma waɗannan masu magani waɗanda ake kiransa likitoci, wani ilimi ne wanda Allah ne ya haska musu. Idan ka ce za a cire maka haƙori a canja ma, za ka gane kuɗin haƙori, ballantana ido, ballantana kunne, ballantana laka ko ƙashi ko wani abu dai daga cikin wasu baye-baye ne na Ubangiji. To shi sa wannan sura da ma wasu surori da suke bayyana ni'imomin Ubangiji, babu abin da bawa ya kamata ya yi sai ya gode wa Allah. Shi kuma Allah ya ce idan kuka gode zan ƙara muku, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wallahi idan kun gode tabbas zan ƙara muku, idan ku kun yi butulci to azaba ta mai tsanani ce, inji Allah. To Allah mu dai mun gode. A ayar da ta gabata a jiya wadda karatu ɗaya akan ta ita ce marajal bahrain yaltaqiyan, ya haɗa koguna guda biyu wanda suke haɗuwa ga su a guri guda, amma ɓangaren ruwan zartsi daban, ɓangaren ruwan daɗi daban. Idan ka ɗebi ɓangaren ruwan daɗin ka zuba a cikin ɓangaren ruwan zartsi, sai ya dawo inda yake, babu wanda yake hawa kan wani. Shine bainahuma barzakhun, a tsakaninsu akwai wato wani gasket, wani tsari, labiya ne, ba sa yin ɗagawa ko ba sa zalunta junansu. Wato labiya na a nan.
Ba yadda za a ɗaya hankoro ya hankoro ya koma kan inda ɗaya yake, kowanne Allah ya ji shi. To wannan kogi na zahiri kenan wanda ido yana ganinsa, sai kuma kogi na ilimi guda biyu. Akwai ilmul shari'ati, akwai ilmul haƙiƙati. Shari'a ita ce bawa ya tsaya da ibada da jin tsoron Allah da bin asbabu don al'amara su tabbata. Amma idan abubuwa sun tabbata, babu wanda za ka sallamawa wanda ya kaddara wannan abun a azaliya, wanda yake yin aikin shine wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ɗin nan, wanda shine ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wannan haƙiƙannin al'amari kenan na azaliya, shi ake so bawa yadda. Kada ya ce ya dogara, ai tunda Allah ya ce zai samu komai to bari kwanciyarsa, ba zai nemi magani ba, ba zai nemi kuɗi ba, ba zai nemi abinci ba, in rashin lafiya ta same shi ba zai nemi lafiya ba. A'a, ka tashi ka nemi lafiya. Idan har abin ya samu to dama haka Allah ya shirya a azali. Wato Allah ya ce ba bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. To yanzu kuma daga waɗannan ni'imomi na Ubangijinku kuke ƙaryatawa? Su dai jiya mun ji nassoshi na maganganun aljanu waɗanda suke cewa ba sa ƙaryata komai daga cikin ni'imomin Ubangiji. Allah muna godiya, to mu ma Allah muna godiya, ba ma ƙaryata komai a cikin ni'imominka ya Ubangiji. Wannan shine karatun da ya gabata a jiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to a tsakankanin waɗannan koguna ba yukhraju minhum al-lu'lu'u wal marjan. Wato al-lu'lu'u suna ne marfu'i amma na ibul fa'ili ne, saboda yukhraju fi'ili ne mabani lil majhul, fi'ili ne mudari'i amma mabaniyan lil majhuli, an gina shi ne a majhuli. Waye yake fitar da abin? Hakika Allah ne, amma ya ce a cikin waɗannan koguna guda biyu, hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahaman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. A wani nassi na Ubangiji kenan. Wato Allah yana bayyana irin ni'ima da yake fitarwa na arziki a cikin waɗannan koguna biyu, khurajul lu'lu'u wal marjanu, ana fitar da lu'lu'u anya da kuma marjani, minhuma, daga su waɗannan koguna guda biyu da aka yi magana, shine min kilal bahraini. Hala huwa al muradu al haqiqa, fitar da lu'lu'u da marjani, wato an fitar da ni'imomi kenan na samun dukiya. To a nan idan ka kalli waccan fassara ta baharul shari'ati wa baharul haqiqati, abin da ake zakulowa a cikinsa wato lu'lu'u wal marjan, idan an samu al-islamu da al-imanu sai a samu ihsanu, shine abin da ake fitowa daga cikinsa. Shi ko al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, saboda inna Allah wutrun yuhibbul wutra, Allah mara ne yana son mara. To waɗannan abubuwa daga cikin waɗannan koguna biyu, babban abin da ake so a kai muradi, bawa ya sallama wa Allah, ba ka da wani kataɓis sai abin da Allah ya shirya, ba za ka yi fishi da hukuncin Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Har yanzu dai ana daɗa maimaitawa al'umman manzo Allah irin waɗannan ni'imomi. To da waɗannan ni'imomin Ubangiji kuma kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Yana daga cikin masu fassara akwai waɗanda suke ta'awili a wannan yukhraju minhum al-lu'lu wal marjan, cewa annal bahraini, cewa kogunan nan guda biyu da Allah ya faɗa, marajal bahraini yaltaqiyan, ana nufin Sayyida Fadima da Sayyidina Aliyu. Da Sayyida Fadima kogi na ɗaya, Sayyidina Aliyu kogi na biyu. Yukhraju minhum al-lu'lu wal marjan, su kuma abin da ake fitowa daga gare su lu'ul anya da marjani ɗin nan shine al-Hasan wal Husayn. Shehul Islam ya ce wannan fassara ce ta yan soyayya, wanda soyayya ta ɗauke su, amma ba haka abin yake ba. Ya ko ka san kowa yana da irin tawilin da zai yi. Wato idan soyayya ta rufe ido sai mutum ya kai wani abinci kaza yake nufi. Ya ce walaisa bi ilmin qawiyyin, wannan madogarar babu ilimi wanda yake mai ƙarfi akan haka. Ita dai fa bi ayi ala rabbikuma tukazziban, wato waɗancan koguna guda biyu na zahiri ko kuma koguna guda biyu na ma'ana ɗin nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a Cikin irin waɗannan koguna guda biyu, bari ku ji wata baiwan ma mu lissafa muku kuma. Allah ya ce me?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Idan ba ku tuna da wasu ni'ima ba, bari mu tuna muku, mu muka yi abu. Walahul jawarul munshi'at, akan waɗannan koguna fa ba kwa lura jiragen ruwa waɗanda ake ƙirƙira a kowace iriyar shekara, a kowane taɗauri na zamani, a ƙirƙiri jirgin ruwa. Tun ana yin jirgin ruwa mai cin mutum 10, a jirgin ruwa mai cin mutum 20, har a kai matsayin da za a yi jirgin ruwan da lodi wata 6, saukewa wata 6, lodin kaya wata 6, saukale wata 6. Ba kwa kula da wannan? To ai wannan babbar aya ce. Akan ruwa kuke, kamar yadda kullum muke faɗa, shi wanda yake doron ƙasa yake zaune a gida gani yake ma kamar ba shi da wani haɗari. Shi gani ke cike lafiya baka lafiya. Matafiyi in yana tafiya, in ya hau kan titi, nan ne zai dinga fargaba ko za a dawo ko ba za a dawo ba. To a cikin gidan ma haka kake, a ɗakin ka, a kwance akan gadon ka haka kake. To amma wani baya tuna mutuwa sai ya hau kan titi, mota tana kwaɗa gudu da shi, sai zuciyarta ta dinga rayawa kafa taya ta fita. In fa taya ta fita, za ta kulikulin kubura fa, za fa a mutu, kayan an dinga lissafa mutuwa kenan. Ko wani ba zai tuna mutuwa ba sai ya shiga jirgin ruwa, ruwa ya yi tambal tambal tambal, inna lillahi wa inna. To kana kan gadon ka ma haka kake. Wani baya tuna Allah sai ya hau jirgin sama, wani baya tuna Allah sai ya shiga cikin rijiya da makamantan irin wannan. To amma a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce shine ya halatta muku jiragen ruwa wanda mutane ne suke kirkirar su, amma fikirar wa ya sa musu ita? Allah shi ya sa musu. Almusha'atu, wanda ake kirkirar su sababbi a kogi, kal a'lam, wallahi in ka gano su daga nesa kai ka ce manyan duwatsu ne, kai ka ce manyan duwatsu ne, kai wasu ma ka ce manyan garuruwa ne. An fa kai lokacin da ake kirkirar jirgin ruwa wanda a cikinsa akwai asibiti, akwai airport, akwai komai. Jiragen yaƙi ma an sun gama zuwa sun yi ruwan bama-bamai, kan wannan jirgin ruwan suke sake dawowa a sake musu lodi su yi gaba. Shi ya zama babban gari kawai. Kuma ba wani ne yawan nan abin ba, ɗan adam ne wanda Allah ya haska masa. Shi za ya ce wato allamahul bayan ɗin nan. A cikin allamahul bayan ɗin nan, a nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da ɗan adam abubuwa da yawa, ko allamal insana ma lam ya'lam, wanda shi alqur'ani farkon abin da aka fara magana iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Yanzu a nan duk abin da technology zai kirkiro yana ƙarƙashin allamal insana ma lam ya'lam. Irin da aka ji Allah yana wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya ce wal khayla, wato dawakai, wal bighala da alfadarai, wal hamira da jakuna, litarkabuha wa zina, saboda ku hausu ku yi ado. Sai Allah ya ce nan gaba kuma wa yakhluqu ma la ta'lamuna, zai ci gaba da abin da halittar abin da ma ba ku san su ba a yanzu. Yanzu daga nan har duniya ta tashi, duk abin da aka yi kiro Qur'ani za mu ci dama ya gaya mana, ya ce wai khalaqu ma la ta'lamuna. To wannan jiragen ruwa Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗar su shine kal jibali, kaman duwatsu, izaman wajen girma, wartifa'an da wajen ɗaukaka. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa lana hadhihi aljawari. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya halatta mana waɗannan jiragen ruwa. Sammal qur'anu, alqur'ani wani lokaci zaka ji ya ce alfulka, fulka faltaka, wato yana cewa a ɓangaren Annabi Yunus alayhi salam, wato fasaha fa kana min al-mudahdiyin faltaqa mawrutuhu mulib walawla annahu kana min al-musabbihin la labisa fi batni ila yawmi yub'asun wa nabadhnahu bil ara'i wa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin. Wato inda yake cewa wato bawan nan nasa yayi sauri zuwa jirgin ruwa, wato shi Annabi Nuhu kenan, wa innal ladhi naja wazul hutu da makamantan dai wannan, kaman yanda Alqur'ani ya bayani. To wannan jirgin ruwa ana kiransa alfulk, ko inda Allah yake cewa da Annabi Nuhu wa sana'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Kaga Alqur'ani ya ambaci wannan, wa sana'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Ka je ka kera jirgin ruwa da muna ganin ka, mu muna gani a gaban mu kake yi. Shi ba Allah wa ma kunna ga'ibina. Kakka zamanin ya kuya, wa ma kunna ga'ibina ne.
Sai dai kawai in ba nuna ma yanda lamari yake ba. Saboda haka bi a'yunina, a gaban mu kake, wa wahayina, da wahayin mu. Fa idza jaa amruna wa farat tanuru fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa ma sabaqa alayhi alqawlu minhum fala tukhadibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa dangane da ɓangaren kera jirgin ruwa. To Allah da ya ambaci jirgin ruwa da alfulk fi ba'd al-ayati, wasu ayoyin kuma zaka ji ana safina, wa najjayna wa ashabas safina, sai muka tsamar da shi da kuma ma abota su ma jirgin ruwa. To kaga sunan ya kasu kala biyu kenan, akwai alfulk, akwai safina. Wa fi ba'd al-ayati, a wasu ayoyin ma ba ma fulku din ba, ba ma safina ba, abin da Allah ya ambace ta wato jariya. Inna lamma tagal ma'u wa amalnakum fil jariya linaj'alaha tadhkiratan aw linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhun wa'iya. Allah ya ambace ta jariya, ga fulku, ga safina, ga jariya. To shawar islam ya sallallahu alaihi ya ce to yaya lamarin yake, wanne ne wato ba wanne ne ba? Idan aka ce maka fulku a larabci, idan aka ce fulku ana nufin lokacin da aka kera jirgin ruwan kafin a ɗora shi akan kogi. Kafin a ɗora shi akan kogi, duk ƙira da za a yi masa a nan fulku ake nufi, abin da larabci ke nufi kenan. Sannan idan aka ce masa safina, to lokacin da aka gama kera shi aka ɗora shi akan kogin amma bai fara tafiya ba, yana hawa kan kogi sunansa safinatu, yana hawa kan kogi sunansa safinatu. To amma da ya motsa, to sunansa jariya. Domin annabi Nuhu abin da Allah ya faɗa ta yi bismillahi mujraha wa mursaha. Mujraha kaga jariya kenan. Mujraha wato total ɗinta da giyarta da sunan Allah ne. Idan an yi niyyar ta tsaya sai a ce bismillahi sai ta tsaya. Dama ita bismillahi tana nan da sunan Allah, tunda annabi Nuhu ya yi istimali da ita, annabi Sulaiman ya yi istimali da ita, aka kawo ta kuma cikin Alƙur'ani. Tana daga cikin ba'abi daga ayar Qur'ani ita bismillah, duk da yake akwai akawalai da yawa akan ta, amma dai kauli mafi ƙarfi bismillah wani ɓangare ne daga cikin ayar Alƙur'ani. To shine idan an ɗora ta kan jirgin ruwa tana gudu sunanta jariya. Ina ma tajari Allah tabaraka wa ta'ala khalaqa lana hadhihi al-jawari fasufun al-kibar, shi jiragen ruwa manya mu da sato akwai fararru tajri fil bahari da suke kwaɗa gudu a cikin jirgin ruwa, a cikin kogi, kal alami, kai ka ce wasu manyan duwatsu ne, kaman dogwayen duwatsu ne, arrasiyati kafaffu, ta hamilu bani adama, suna ɗaukan 'ya'yan annabi Adam, wato mutane kenan. Wa ma inda kun da abin da yake gare su minal alati, daga kayan aloli, jirgin ruwa a yi masa lodi kwantena kwantena da kuma kayan bukatunsu. To babban abin tafakkuri yanda ba ma zai sallama wa Allah, da za a yi wa jirgin ruwa da aka yi magana wata 6 lodi, wata 6 saukale, duk tafiyar da jirgin ruwa yake akan ruwa, da wani zai ce bari gwada idan an ɗauko kwantena kwantena ta ɗan boris boris dai, ɗan wannan ƙarfe mulmulalle, ya ce to bari gwada ya ɗan jefa ya gani ko ɗan boris ɗin ƙwaya ɗaya, inda ko wannan jirgin ruwa ya ɗauko nauyin ɗan boris kamar miliyan 10, to da za ka ɗau ƙwaya ɗaya ka ɗan jefa shi a kan ruwan ka gani, wai zai tsaya kuwa? Ya za yi? Nitsewa zai. To can kuma ga dubin dubata miliyoyi suna kan jirgin ruwa su nitse ba. To wannan ya ishe ka abin ishara, ya ishe ka abin godiya, ya ishe ka abin ka sallamawa. Lalle Allah shine mai iko. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗanne irin ni'imomi kuma wanne kuma kuke so ku gani? Yanzu bayan waɗannan abubuwan da aka baku, to wanne kuma kuke so ku gani? Ya kuke karyatawa daga cikin ni'imomin Ubangiji?
كل من عليها فان.
Kullu man alaiha, duk wanda yake kan duniya, fanin, ƙararre ne. Shine karatun yawa, in ji Allah. Kullu man alaiha, duk wanda yake kan duniyan nan, fanin, ya ƙare. Shine alal ardi min al hayawani, na daga duk abin da suke rayayye. Wato hayawan, in an ce hayawan an yi shiru a istilahi dabbobi ake nufi, amma duk wani abin da yake rayuwa sunansa hayawan. Ɗan adam hayawan ne, amma a istilahin aka ce hayawan ana nufin dabbobi.
Wato halikun, wata aya tana cewa kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu ƙararre ne. Nan kuma kullu man alaiha fan aka ce. Da waccan aya da wannan duk ma'ana ɗaya take nunawa, duk ma'ana ɗaya ce. Man dai an kawo ne ubbira, an kawo an nuna biman da biman cewa kullu man. Kaga ita man a ƙa'idar larabci ainihin aqili ne ko? Eh, lil uqala ya take nufi, wato mai hankali. Duk lokacin da aka ce man, to ana jira ya zamana da mutum ake magana, ko da aljani ake magana, ko da mala'ika ake magana, shine ake kawo man a larabci. Amma da aka kawo ma, wato tagaliban li ghairil aqil ne, abin da ba shi da hankali shi ake sawa ma. Abin da ake nufi wanda ba shi da hankali, kamar dabbobi, kamar jamadat, ma ake sa musu. To a nan Allah ya nufin ya tagaliban ne, ana nufin ma din da man da ma din duk gaba ɗaya, amma an kawo an yi tagalibi dan masu hankali. Wa illa, in ko ba haka ba, faluqala'u, su masu hankalin ma, wa gairu uqala'i, da wanda ba masu hankali ba, sawa'un, duk ɗaya ne, komai sai ya kare. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha, nan ma man ya kawo, mu ne za mu gaje ƙasa da waɗanda mutanen da suke kanta gaba ɗaya. Wato an faɗa gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk halittar da take kan duniyan nan za ta ƙare, alaiha, wato akan ƙasa, to wa ma fiha, da abin da yake cikin ƙasa ɗin ko? Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Tunda ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da yake kan duniyan nan ƙararre ne, in ji Allah, ba fa ya fana ba. Eh, ba ta aka ya fana ba, ba ta aka yi saufa ya fana ko sa ya fana, duk ba faɗa ka ba a fanin. Shi Allah gurinsa abin ya riga ya ƙare. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. To wato waye baka waje rabbika, yanzu ba abin da zai wanzu sai zatin Allah. Eh, sai zatin Allah. Kamar yadda muka kawo wato luga ana nufin wajahu, amma kulluhu ake nufi. Ana cewa yadu, ana nufin kulluhu kenan. Zatin Allah shine zai wanzu. Waya baka wajhu rabbika, zatin Ubangijinka, sai ce zul jalali. Wato wajhu din ita ce zu a nan marfu'i, ya ce wajhu marfu'i ne, zu wato adafi ne na wajhu. Amma rabbika da aka ce rabbika, ba ce rabbuka ba, ai mudafun ne ilai. Shi yasa ya ce wajhu rabbika, ba zai ce zil jalali ba, saboda yana daga cikin asma'ul khamsa waɗanda turfa'u bil wawi wa tunsabu bil alifi wa tukhfadu bil ya'i. Jaa Abubakarin, ra'aytu Ababakarin, zahabtu ila Abi Bakarin, da makamacin wannan. To shi ya ce waya baka wajhu rabbika, amma sai ya ce zul jalali, shi Allah kenan, ma'abocin ɗaukaka. Kaga nan wajahu shine zuɗin ma'abocin ɗaukaka, wal ikrama, da girma. Shaykhul Islam wasu artalana mene a nan ya ce duk abin da yake fuskar ƙasa, da masu hankalin da ma marasa hankalin, da za su ƙare. Da yawa malaman zahiri sun tafi akan cewa sai ya fana, sai nan gaba, sai su fasara su ce sai ya fana. Haka malaman zahiri suke tafi, haka ce kullum man alaiha fan, to a gurin fasara a gefe sai su ce saya fana, ai zai ƙare ake nufi. Shi kuma arifi yana ganin a'a, fanin din ne. Eh, fanin din ne. Kai a yanda Allah ya faɗa haka abin yake. Komai da kake gani din ƙararre ne, kai kake ganin sa kamar da akwai, amma babu shi. Yawa idan ka dawo kai fana'i ba abu, amma da kayi baƙa'i sai ka ga abu. Saboda haka haka yake. Wa huwa fil hali fanin. Yau Islam ya ce ai abin a hanzun ma babu, gashi amma babu. Ai da yawa an nuna mana irin wannan, ga abin amma babu. Kaman yaya? Kaman wanda aka je kamfanin Magi ko kamfanin Onga ko kamfanin shinkafa ko wani kamfani da suke yin wato freezer na naman kaji ko na naman dabbobi. Aka je ana ɗauko yadda ake yin miya, ga nama nan yana zukul-zukul a cikin wato tukunya, ga shinkafa na tana tiriri, shi mai kyamara ta bidiyo Sai je ya ɗauko a lokacin da ake so a yi tallan don ya dinga sawa a talabijin. To ya an gama ɗaukan hoton, sai washe gari sai sa wannan hoton. Shi kuma wannan abincin tun jiya an cinye shi. Ai hoton yana nan, in shekara 10 za a yi, hoton yana nan an sa kaset ɗinsa, ko sama da 10 ma, ko ba haka ba? Yanzu idan aka sa wannan hoton, ga shinkafa mai dafa duka mai kyau zazzafa, ko ba ka yake faɗa ba? Daga wata malam, ga dafa duka mai kyau zazzafa, amma yau watan ta 6 da ɗauka tana tiriri a talabijin. Dan Allah, shinkafa ka gani ko ba shinkafa ba ce? To ɗaya muka ci, kaga ba ta ci ba. Kaga ga abin amma babu. To halar Allah haka take. Kai kake ganin halitta gata, amma a hakika ba ta, an gama ba ita kawai. Shi za ka da yawa ana kama abu da siga ta fi'ili madi. Ga dai abin ka gani, kaga wacce mai kallon talabijin, ko baka da kokobo, kana buɗe talabijin sai kaga ana kawo kuɗaɗe a Central Bank of Nigeria, ga rafa rafa nan sababbi. A Facebook ma ana yin wannan wasan, ko wai za a baka barka da sallah, sai a turo ma hotuna bandir bandir na yan dubu dubu, ₦10 ta fita. Ina ga ma gaskiya, tunda wacce ba za ta amfana ba. Ga abin gashi, amma a hakika babu abu. To shine Ubangiji tabaraka wataala cikin magana da yake a cikin Alkur'ani, balaga ce. Kullu man alaiha fan, shi dai kawai dai kada alima kullu unasin mashrabahu, ko waɗanne al'umma suna gane mashayarsu ne. Wai baka wajen rabbika zul jalali wal ikram, ma samma illa huwa tabaraka wa ta'ala. Kai, babu komai sai Allah tabaraka wa ta'ala, ba komai sai Allah. Wato fanin, abin da yake ƙararre ne fil madi, shi abin a madi ƙararre ne, wal hali, a yanzu ma abin ƙararre ne, ganewa ne baka yi ba, wal istiqbali, nan gaba ma abin da ya babu. Allazi baqiya fil madi wa fil hali wa baqa da'iman huwa wajhullah. Abin da kaunu ta kare a madi da mustaqbal da haliyan, wanzaje wajhullah, wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yaqulu rasul sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato sahibul faizati kenan, wanda yake yana tuƙi, yana tuka ɗan aji 1000, kuma yana maganar ɗan aji ɗaya, kuma da a lokaci guda. Wato sahin wa muslimin bi an wahida, wanda ya narke ya ƙare, ai magana da shi kuma ya gane, ya ji daɗi, ya ji daɗi ya gane. Wanda kuma yake a bayan baya, shi ma da an yi magana sai ga ya gane, a nan gaba sai gane, ashe lokacin da ake kaza ni ba ban gane ba ma ashe. Sai ya kada da gaba zai gane, ashe ba raban gane me ake faɗa ba, amma kuma daɗi nake ji saboda Ƙur'ani. Kaga nan ya gaya maka cewa ai ƙararru ne, amma sai kuma ya dawo ya ɗauko ma alizu ali, manzo Allah ya ce ku fake biya zal jalali wal ikram. Kaga an dawo kenan ka roki Allah, ga ka ga addu'a, ga wanda kuma kake roƙa ɗin. Kaga an ma baƙa'i kenan, an maka baƙa'i. Wujahata jam'in wa farqin na tuhu dawmad dawani, wato wal ikram. Wannan addu'a ce da manzo Allah ya ba da ita. Idan kana neman Allah ya ma abu, ka dinga ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali, ba fa ya zul jalali ba ko? Ka sa kuma ya zul jalali, ba ya zul jalali a larabci ko kuwa ba ya zul jalali, kuma ba ya rasulullahi. Yawa, inda kana so kai wannan Allah ya karɓa, to ka gyara larabcinka, sai ka ce ya zal jalali ko ya rasulullahi in ka zo munada mudafun ko. Yawa, saboda haka wato a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan buƙata ta kai buƙata, idan buƙata ta kai buƙata, ga addu'a, ji rasulullahi, dinga cewa da Allah ya zal jalali wal ikram, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ne na Imam Tirmidhi daga Sayyidina Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku fake da addu'a nan ta ya zal jalali wal ikram. Hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi a cikin kitabu da'awat, wato littafi da aka yi dan yin addu'a, hadisi na 3448. Haka Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin musnadinsa daga Rabi'ata dan Amirin a cikin musnadi na mutanen Sham, hadisi na Rabi'a dan Amiru, hadisi na 16935 daidai. Ku fake da ya zal jalali wal ikram. Yanzu al'ummar musulmai, especially mutanen Najeriya ko mutanen Arewa, ai sai mu fake Da ya zal jalali wal ikram. Allah ya mana maganin waɗannan matsaloli na rayuwa, tashin hankali da kashe-kashe da sace-sace da abubuwa da yake ta fama da su a jihohi na arewa maso yamma da ma sauran gurare. Allah muna tausali da wannan suna naka ya zal jalali wal ikram, ya ma abocin buwaya da girma. Ya qulu ba'dul ulama, wasu sashin malamai sun faɗa, innahu al-ismul azam. Wannan fa shine ismul azam. In dai kana neman ismul azam, kaga sahin wa mutsalamin bi ainin wahidin ta sake zuwa can, an karar da halitta ko an nuna wa arifi ba komai fa, ya zaharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmadan kenan ko. La ta'alu juhudaka bi nailil irfan ira izan tara ajiba qurbi rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmadan. An gama da wannan, kuma sai a ce kuma a'a, dawo kuma kai bakai. Ka iya neman, karka manta annabi ya ce da sai da Aisha, karki manta da addu'a ga Allah, hatta gishirin miya, hatta gishirin miya ka dinga roƙon Allah ya baka. Kar ka ce ai ka samu komai, in ya zo ya jarabe ka sai ka yanda duk arha gishiri baka da kuɗin sayan sa, ko a shanan nan ko kana gani ka dinga ce Allah kada ya jarabe ka da rashin ma ashana. In ta zo te ma gizo sai a ɗauke wuta ka ta neman ta, kuma tana ɗakin, sai ka gama bulin bito ka kuma Allah ya gama sai ka ganta. To shi Allah roƙonsa ake. To anan shine malamai suka ce wannan suna ya zal jalal kiram shine ismul azam. Kaga shi wanda bai shiga kullu shay'in haliku illa wajhahu ba, shi wani almajirancin sa kawai so yake a bashi laƙani. Ko kana da laƙani na ismul azam, ka san za ce kana da maganin buga kuɗi, za ka ga sallama, laƙanin kuɗi ko laƙanin jalabi. To kowa ana yare da shi ne gwargwadon tafiyarsa, kowa ana tafiya da shi ne gwargwadon matsayinsa. Wato ismul a'azamu ne sunan Allah mai girma. Amma malamai sun ce su aikin da ka ja na addu'a ka samu shauƙi a cikinsa, to a nan ismul lahil azamun ka yake. Sunayen Allah nan Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Qudusu, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Mu'minu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, har zuwa As-Saburu. Duk wanda Allah tabaraka wataala ya haska ma ka samu abin da kake so a ciki, kake jin fana'i, kake jin shauƙin ibada, to shine ismul azamun ka. Wala Allah ma ba a cikin jan sunan ba, a cikin yin sallar ka ismul azamun ka yake. Wala Allah a cikin salatin annabin da kake kai, anan ismul azamun ka yake. Wala Allah a yin istighfarin ka, anan ismul azamun ka yake. Wala Allah a bada sadaka kai, anan ismul azamun ka yake. Ya danganta da kai waye, yaya abun yake. Wani in ya karanta qul huwallahu sai samu ismul azamun sa a ciki, wani a cikin falaki ya samu ismul azam. Saboda haka dai wannan ismul azam akwai akwalai da yawa, amma a cikin abubuwan da aka faɗa wannan yana daga cikin ismul azam. Shi ma ga hadisi nan daga Imam Tirmizi da Imam Nasa'i a cikin sunaninsu, lafazin na Imam Tirmizi ne daga Sayyidina Anasu, Allah ya kare yadda gare shi. Anasu namu muna faɗa ko Sayyidina Anasu namu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ya shigo masallacinsa. Wata rana da manzo Allah ya shigo cikin masallacinsa, sai ga wani mutum yayi sallah, amma wannan mutum yana addu'a. Abin da yake faɗa a addu'arsa shi wannan mutum, Allahumma la ilaha illa anta. Kaji addu'ar mutumin. Kaga wannan takariri ne, tunda ba annabi ne ya koya masa ba. Takariri ne, annabi ne ya tabbatar, amma ba annabi ne ya koya masa ba. Wannan mutumin sai yake ce Allahumma la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Abinda mutumin yake ta faɗa kenan, tunda balarabe ne. Fasarata ya wato ya ubangiji, ba abin bauta da gaskiya sai kai, kai ne mai baiwa, kai ne mai ƙayatar da sama da ƙasa, ko kai kake ƙiri sama da ƙasa, ya ma abocin girma da karamci. Sai manzon Allah ya ce a tadaruna bima da Allah? Ya sabai, wannan mutum ku da yayi addu'a, kun san da irin sirrin da ya roƙi Allah? Kun san da irin sirrin da ya roƙi Allah? Sai sahabbai suka ce a'a. Sai manzo Allah ya ce to ya roƙi Allah da sunansa, shine da Allah bismihil a'zami. Ya roƙi Allah da sunan Allah nan mai girma, allazi idza du'iya bihi ajaba. Wannan ya zala jalalul ikram, duk wanda ya addu'a da ita Allah yana amsawa. Tunda ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. To saboda haka wanda ya roƙi Allah da ya zala jalalul ikrami, Allah zai karɓa. Wa iza su'ila bihi a'ata, idan aka roƙe shi da ita bayarwa yake yi. Idan an roƙe shi, idan aka kirawo shi zai amsa, idan aka roƙe shi zai bayar. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a cikin sunaninsa, kitabud da'awati, babun nan na wato halittar Allah da Allah ya halicci wato rahama ɗari ɗari ya halitta, hadisi na 3467 daidai. Ya zo a cikin sunanin Nasa'i a cikin kitabun sawi, babun nan na yin addu'a bayan an yi zikiri, hadisin 2283 daidai. Imam Tabari ya fitar da shi a cikin tafsirinsa, juz'i na 19, shafi na 163, daga Mujahidu faɗinsa inda ya zo fassara allazi indahu ilmul kitabi, wato Asim bin Barqa kenan. Can maganar wato Annabi Suleiman ɗin nan da yake cewa ayyukum ya tini bi arshiha, waye zai zo min da gadanta? Sai wani ya ce zan zo ma da gadanta kafin ka tashi. Sai ce ina son mai sauri fiye da haka. Sai wani tashi, inda ku ilmul kitabi ɗin nan, ya ce zan zo ma da shi kafin ka tashi, ce ina son wanda ya faka. Sai Asif bin Barka ya ce zan zo ma da shi kafin idan ka ya kibta, kafin kibtawa ido, kuma yadda ba su yake cewa kibta da bismillah, ya kabala an yartar da ilayka darbuka, falan ma ra'ahu mustaqirran inda, ai alqur'ani ya kawo wannan. To shi me ya jawo, me ya kirawo, ya zal ya kira ne kawo ya ja sai ga gadan, shine abin da suka aka kawo a nan. To alayi halin dai zaka yi gamuwa da wani sunan ma a ce ma shine ismullahi al'azam, kuma da hadisi ingantacce, amma sai ka riƙe wannan din. Yawa idan buƙata ta buƙata kai ta ya zal jalal wal ikram. Sai dai wani ce to nawa zan yi, a yanda za ka yi kurum. Amma dai za ka yi addu'a sai ka yi mara. Kullum idan za ka ja addu'a in kana son ta tashi, ma'ana ta tashi ta kaganta ta fito, to ka dinga yi mara. Ma'ana abin da ya kira mara daga 1 zuwa 3 zuwa 5 zuwa 7 zuwa 9, wannan shine mara. Daga nan in dai an kai 9 an ƙure mara, saboda ita ce sirrin ƙarshe. In dai addu'a ka kai 9 ka ja ta, baka san adadin da ake ba, ka ja ta kafa 9, to ka kai mara. Idan ka ƙara ta tafi 10, to nan ma mara ce ta dawo dan ɗaya ce, ko ba haka ba? Ba muna nufin iya duk sirrin da zaka ja kafa 9 daidai ba, ba haka ake nufi ba. Yanzu misali annabawan Allah 124,000 nawa ne? Lamba nawa take nuna? 124,000. Kaga 1 2 4 nawa ne in ka buge su? 7 ne. 7 ce ai. Kaga mara shi, ko ba gane ba? Ba za mu sake mai ta saboda wani wala Allah bai gane ba. Da aka ce 124,000, kaga 1 2 4 ne. Me za a sa a can gaba? 0 guda nawa? 0 guda nawa? Guda 3. Ko ba haka ba? Da yan makaranta ba nake magana. Ba 0 guda 3 ba ne? 0 lamba ce? Inda ba lambobin me matsayinsa? Babu. To saboda haka idan ka dawo sai ka zo ka ɗauka wannan ɗaya ɗin ka tara da 2 nawa za ta baka? Kaga 3 kenan. Ka tara da 4 nawa za ta bayar? Shikenan. Kaga mara ce, 7 ce. Kaga 100,000 da 20,000 da 4,000 7 ce. Ba annaba ba? Mu tafi mursalai. Nawa ne mursalai mashahurai? 313 ne. Ko ba haka ba ne? 313. Ko ba haka ba? 313 ne. Ukun farko ka tara da uku da ɗayan tsakiya nawa ne? Ka tara da ukun ƙarshe nawa ne? To da haka ake cin nasara. 7 ce ita ma. 7 ce. Ina ba ta an fahimta. Yawa. Kaga Ramadana wata na nawa ne? Ba na tara ba ne? Ba taran ba ce? To ai nan zaka buga shine sirrin. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. A wani wata aka saukar da alqurani? Ba Ramadan ba? Daren nawa? Inna anzalna fi lailatul qadri. Lailatul qadri ba daren 27 ba ne? 27. Ko ba 27 ba? Ga biyu ga 7. To ka gani mara ce shi za ga watan yana ci. Duk wasu abubuwa da yawa da kake gani suna ci suna hankoro, ka duba su tara ce take aiki. Kaga titin ake ƙwallon gora. Ta yi shura ne? Ƙwallon kwando ba? Ba ta shura ba. Basketball ke ko? Ba ta shura ba. Wace wasa ne ya ɗau hankalin mutanen duniya ne wai yanzu?
To ai lamba tara ce. Saboda minti 45 ake a tafi half time. A dawo a minti 45. Nan suka buga ta ɗau hankalin mutane. Minti 45 ko minti 45 biyar ake ba. Ta shi ne sirrin. Yawa. Shi ne sirrin da yanzu suna yin ta minti 80 80 sai sun kare wallahi. Sai sun kare. Yanzu akwai ƙasashen duniya da ake kiransu G7. Ai fitowa suka yi. Ba siyasar Kano muke magana da G7 ba, mu da ta. To ta haka za ka kalli irin waɗannan abubuwa. Suna nan da yawa, amma dai karatun yana da faɗi, ma haɗa a wajen. Eh, amma dai ko babu komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo duniya shekara 7 yayi. Shekara 7 Annabi yayi. Shekara 7 yayi. Amma sau tara. Kaga mara ce sau mara. 7 sau 9 nawa za ta bayar? 63. Uku a haɗa da shida. To ai Annabi ba zai ƙara wannan ba. Saboda sirrin haka aka turo shi. Sallallahu alaihi wasallama. Na mata nawa ma ya bari? To ka gani? Ya'ya nawa ma? Ka ce ya'yan Annabi shida, ga karatu ne yana zama ana ma domin kau kai kasa fahimta inda aka ba. Ai ba zai aya takwas ba. Ko ba haka ba? Wai ɗan da ake haifa a in an cikin ɗa, wai wata nawa ke ne? To ka gani? Amma ana haifo shi kafin wata 9. Ka taɓa jin ɗan wata 8? Sai ɗan wata nawa? To ka gani? Kuma sai an tsaya nema dibi dibi. In ya zo a 8 zai mutu. Ka kuma a hankalta tun da an haife shi a 7. Kaga ai a 8 ai ya ma girma. Ko ba haka ba? Tun da an haifi ɗan wata 7. To ai in ya zo ɗan wata 8 ai kana ma kenan sai ya girma. Sai Allah ce a mutu. Ka karya lamba. Sai nadiran. Kamar irin wanda aka haifa a wata 6, kamar yadda muke magana a zamanin Sayyidina Ali. Nadiri ne. Yawwa. Ko ba haka ba? Yawwa. Mun gode. Saboda haka ya zal jalali wal ikrami kai da yawa. Amma ko dubu nawa za ka yi, kar ka kuskura ka je ta zama ba mara ba. Duk addu'ar da za ka yi, kar ka je ta haɗe. An gane karatu? Yawwa. To ya zal jalali wal ikram, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ita muke magana akai. Waɗannan hadisai mun karanta su, waɗanda yake cewa qala alaisumul ladzi iza du'iya bihi ajaba, shine sunan da idan an kira Allah da shi amsawa yake. Wa huwa ya zal jalali wal ikram, shine ya zal jalali wal ikram. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ita wannan ya zal jalali wal ikram din da har yanzu Shaykhul Islam ya ƙara magana cikin, in an duba sharhin da ya ce jalali jamala ce da jalala, jamala da jalala ce. Zul jalali, in an ce jalala azama kenan, wal ikram jamala, zul jalali wal ikrami, wato jalala ce da jamala. Abinda ake kira jalala da jamala, ai za a zo kulle yawmin huwa fi sha'an. Ai mun faɗi wannan. Wato Allah duk abin da ya shine can a gurin wa innahu huwa alhaka wa abaka muke magana. Nan ma kulle yawmin huwa fi sha'an din. Duk yanda kai yanzu nan sai ya sa wani dariya, kuma a dariyar wani, a cikin dariyar wani kukan wani take, a cikin kukan wani dariyar wani take, kuma Allah ne yake haka. Ai mun ka misali, an yi ruwan sama ya rugurguje mutane gidaje, duk laka ta kwankwanta. Kaga shi ne gini yana tagaza ya rabu, tagaza ya rabi, a zai tagaza wa magini ne kuma sai da siminti, kai ba kai za a tagaza ba. Gida ya to zai ruguje, gini ya sha laka ga ruwa, tagaza ya rabu, tagaza, eh Allah zai tagaza ya ji, amma ga wani can magini ne sai da siminti, mai sai da kaza kaza, shi za a tagazawa. Na taba zuwa wani mutum zai mun faci, na ce Allah ya sa ba faci ba ne, ce a Allah ya sa faci ne. Ya ga wani karatu ke sai mun. Na ce malam ya zan ci Allah sa ba faci ba ne, ka ci Allah ya sa faci ne, ce idan ba facin ba ne ka gani ba zan ci abinci ba. Kaga kai kana Allah ya sa ba faci ba ne, ni kuma ina sa Allah domin shine cin abinci na. Yanzu duk tsadar wahalar rayuwa da ake, wasu fa a wannan zamanin su ba ruwansu, su a cikin wannan matsalar arzikin su yake. Ko ba wanda suka yi arziki da wannan tsitsi din?
Suna nan da yawa ba su san ana rana ba. Kaga su kawai ta za su go ahead ai ta yi, kai kuma kana a bari, to sai abin da ya ga dama zai yi. To akwai jalala da jamala a nan a zahiri kamar yadda yake. Al'arifuna su ku arifai sun wuce nan, tajawuzun nazara sun wuce masu zahiri, bal shahadul kamala al-mutlaqa, su kawai suna ganin Allahu ne ya aikin kurum, duk abin da ya halas ba a tuhuma. Idza talabta matalaban adimta fa ghayruhu yadri wa ma daraita la tattahiman ilahana fatukuzala, ko la tattahiman ilahana, kaka tuhumu Ubangiji fatukuzala sai ka tabe. Suna ganin duka Allah shi yayi haka, shi za a shi tabi lokacin da wani aka ce labas labas da abin da aka yi labasa haka yake faɗa. Bi ayyi ala ya rabbi kuma tukazziban, ka jata da wadanne mu Ubangiji ku ne kuke karyatawa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
To an sake zuwa daidai gurin, kaga kulla yawmin huwa fi sha'an, haka take. Yas'aluhu man fis samawati wal ard, halittun da suke sammai da ƙasai masu buƙata ne zuwa ga Allah. Da wanda ya ce Allah ya yi masa da baki, da wanda ya gum, duk dai buƙata ce. Ko me in kaga kara ta tuwa ka roƙon Allah take yi da lisanul hali, dan daga tsaba a ƙasa ta zata ka dangare ka zama musu ruwa sai sha, wannan buƙatar ta roƙo ne gurin Ubangiji. Shi za Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Shi dole ka roƙi Allah malam, kana da buƙata a gurin Allah, ko kayi gum kana da buri, ko ka buga addu'a kayi da yawa kayi shiru ta ce kai addu'a nan mun yi mun to bishi kai an ga amsa da ai su jawo li ahadukum ko malami ajal. Haka manzo Allah ya ce ana amsa a ɗayan kuɗin matakar da gaggawa. Aka tambaya na me gaggawa ce ya kulu bawa ya buga ya buga ya daga cewa qad da'utu, ni ba na yi addu'a ba abin da ban karɓo na yi akan lamarin nan, duk inda kake tsammanin zan je na yi, saboda haka ƙyale ta. To da aka ƙyale ta haka ba da nake ba, da aka ka ƙyale addu'a ya zaka ba inda zaka dole dai ka dawo. To saboda haka shi kullu yawmin huwa fi sha'an, shi al'amarinsa kullum a cikin sha'ani yake shi Allahu. Saboda yas'aluhum fi samawati wal ard, halittun sammai da ƙasai suna roƙonsa bi nutukin. Shawul Islam ya ce da furici au halin ko da hali, mimma ya hatajuna ilai, daga abin da suke da buƙatuwa zuwa gare shi, minal quwwati, wajen su samu ƙarfi, alal ibadati ko yin ibada din, war rizqi ko arziki, wal maghfira ko neman gafara, wa ghairu zalika da makamata haka. Kullu man fi samawati wal ardi yas'alu Allah hajatahu, kowa yana roƙon Allah buƙata. Hadha sawa'an, duk ɗaya ne wannan, fihi al-uqala'u, masu hankali, wa ghairul uqala'i, da marasa hankali, al hayawanatu, dabbobi, wal bashar, da mutane, sawa'un, duk ɗaya ne fi haza, cikin buƙata zuwa ga Allah. Wa kullum, kowanne, wannan tanwini iwai kenan a ƙa'idar larabci, tanwinu iwadin, yas'alu, yana roƙon Allah, bi lugatihi, da yaransa. Kowa yana roƙon Allah ne da yaransa. Yare ba wai iya Hausa ko Fulatanci ko Turanci ko a akwai lisanul hali, akwai lisanul hali. To kowa yana roƙon Allah ne. Lahum lisanu, suna roƙon Allah da harshen su, ko lisani mai nuduki ko lisanul hali. Yasaluna Allah bi nuduki, suna roƙon Allah da furici, ya Allah. Shi dan adam yana roƙon Allah da furici ne, ce ya Allah ko ya Rabbi ko ya Rahmanu ko ya Latifu. A cikin abin da ba faɗa ba da zuwa wajen addu'a, tunda Allah ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye ga sunan tsarkaka, ko ka kira su kyawawa, daman tsarkakan ne. Ka roƙi Allah da sunan da kake neman abin buƙatar ka ciki, saboda kowane suna akwai tajallin da yake, akwai ofis ɗinsa ko ministan kowane suna. Misali liɗibi kake nema, ina za ka je? Wace ma'aikata za ka je? Ya liɗibi. Arziki kake nema, wace ma'aikata na je ma'aikata, ta ina za ka je? Ya Razzaku. Kana neman fatahi, fatahi irin na wanda kowa ya sani na gama gari. Nan ɗazu mun yi magana fatahi a cikin fasarar diwani da sani da.
Yawa mutane suna cewa fatahi fatahi, abinda arifai suke kira fatahi, ka kai matsayin da zaka dinga ganin sayyidul wujudi kiri da muzu, shine fatahi. Amma mu yanzu da an ce wani ya samu fatahi, kuɗi sun zo kenan kawai, iya ka buƙata zalika mabalagu ko mabalagu na min al-ilmi ko da an ce ai wani gaya ma ya samu fatahi, to kuɗi sun zo. To arna sun ja fatahi ba su ba kuɗi ba, kaga kenan ba shine fatahi hakika ba. To ala halin duk abin da ake nema dai sunayen Allah za a ja, suna da adadi, kowanne yana da adadin harafinsa. Sannan kuma idan baka san adadin harafin baka ja da waccan formula da muka baka ta mara, shikenan ka wuce wajen. To saboda haka anan wato kowa yana roƙon Allah da lugarsa, su mutane da harshe suke yi. Wa gairul bashir bi lisanil hali, amma waɗanda ba mutane ba da lisanil hali. Ne lisanil hali? Sun tafi neman buƙata din, kaga sun roƙi Allah kenan. Lisanil hali huwa ma yanduku bihi ba halin shakhs, lokacin fitowa dan neman abin. Idan kulluna muftaqirina ila Allah, ashe kenan gaba ɗayan mu talakawa ne zuwa ga Allah, kowa talaka ne zuwa ga Allah. Yana cewa fa hadha al-fuqru su'alun, wannan buƙatuwar da kake riyawa kana da buƙata ita kanta, to ita ma roƙo ce, ko kai roƙon ko baka yi ba. Shine idan al-insanu lam yanfakka min su'alillah, ashe dan adam ba zai gushe ba yana cikin roƙon Allah. Bi nutukin da furici, wa bi gairu nutukin, ba da wanda ma ke ba furici ba. Wa gairu insani min dabu aula, ashe kenan kaga abin da ba mutum ba ma, ashe su ma kullun roƙon Allah suke dabbobin. Li'annahu la nutuka inda, domin shi ba ma shi da furicin. Nas'aluhu tabaraka wa ta'ala ar-rizqa, muna roƙon Allah arziki a kowane lokaci, wal quwwata alal ibada, da ƙarfin da zamu bauta masa, wal maghfirata wan najata, da samun gafara da kuma tsira minan nar, daga wuta, wal khulul janna, ba ga muna roƙon Allah shiga aljanna, wal qurba, da kusaci minhu, daga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kullu yawmin, kowace rana shi Allah huwa fi sha'an, aikin sa yake yi. Mun yi karatu a jiya cewa da yawa za ga Hausawa matsayin siyasa suna istimali da wannan kalma, kuma gaskiya suke faɗa cewa Allah baya sabon aiki. To akwai ragowar ta aiki. Allah baya sabon aiki, kuma Allah yana sabon aiki. Haka abin yake, fadiddin bididdin ne, fadiddin bididdin hayyar alqalba wal lubba. Allah baya sabon aiki a azaliyar abin da Allah ya gama komai tun kafin ai komai, ya gama komai. Amma yanzu abin da yake bayyana wa mazahiru ne mu dangare gare mu, abin da duk Allah zai mu a gurin mu sabo ne, amma a gurinsa ba sabo ba ne. Shi yasa Imam Maliku yana ɗan shekara 7, wani malami ya hau kan mumbari ya ce yana son yana tambaya a cikin waɗanda suke sauraron hudubarsa, ku fassara min abin da Allah yake nufi kullu yawmin huwa fi sha'anin, kowace rana Allah sha'ani yake, ma'ana zartar da hukunci. To kuma an gama komai a azaliya, to ya za ka ce mu kuma kullum yana yin abu, ya lamari yake? To shi Imam Malik yana ɗan ƙaramin yaro, ga dattijai masu gemu masu ilimi ba su ba da amsa ba. Sai ya ce shi yana da tambaya ga malam. Sai malam ya ce me ya tambaya ka? Ya ce tambayan mu kake yi a matsayin kana mumbari, a matsayin mu ɗalibanka ne, tambayan mu kake, ko kuma kai ne za ka ba da amsa ɗin? Ya ce a ni tambaya nake, inda wanda zai ban amsa ya ban amsa. Sai ma Maliku yana ɗan shekara 7 sai ya ce to tun da haka ne sauko ƙasa ka zauna ni in hau kan mumbarin. Sai Imam Maliku sai ya hau kan mumbarin. Da ya hau kan mumbarin ya ce to kulle yawan huwa fi sha'an, yana ɗagawa yana saukewa, yanzu ni na hau kanka kai ka sauko ƙasa, kaga aiki ka kulle yawan huwa fi sha'an. Ya ba shi amsa ne a hankalci. Daga nan malamai zai gane cewa wannan yaron a wannan lokacin zai zama wani abu. Kaga ai kullum huwa fi sha'an, daman a azal Allah ya kaddara mai hawa mumbarin nan sai ya sauko ƙasa, Maliku ya hau kan mumbarin. Yace to kaga yanda Allah yake aiki, kaga aikin da yake kenan ne maka dabara, kaga ya shirya haka. To kullum huwa fi sha'an, Allah aiki yake yi, cewa Allah baya sabon aiki gaskiya ne, amma kuma Allah kullun sabon aiki yake nan ma gaskiya ne, baya sabon aiki a azaliya dan an gama. Amma mu a yanzu gobe in mun rayu mu san me zai faru ba, abinda duk muka gani mu a gurin mu sabo ne. Yau wato kaga anan sabon aiki yake dangane da mu. To yan uwa, lokaci ya riga ya kalle mu tuni.
Saboda haka za mu tsaya a nan, sai gobe sai mu dora. Da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Falaloli da rahamomi da ake samu a cikin wannan wata, Allah ya sa mu zama yantattu. Kuma muna kira ga masu abin hannu su taimaka wa talakawa ƙwarai da gaske. Wata ne na samun rahama, wata ne na sayan aljanna. Wanda suka ji karatu cikin abin da ba su gane ba, za su iya tambayar mu ta lambar waya 070 36 23 27 21, ko tambaya ko gyara ko shawara ko mu ba da shawara din. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.